Aka tafi wani guri don a karɓo shi banda sallah. Duk ibadin da azumi da zakka da hajji da duka waɗannan ibadun babu guda ɗaya, sarkin ladan, babu guda ɗaya da aka ce an yi wata tafiya takanas dan a samu wannan banda me, banda sallah. Wannan yake nuna ma irin girma da matsayi da sallah take da shi a cikin musulunci. Sallah lalle ita ce saƙo guda ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gaya mana daga gun Allah, amma ragowar saƙunƙunan ko tattaunawar zancen daga Allah sai annabi, su kaɗai suka yi abin. Shi sa ya ce me fa'auha ila abdihi ma auha. E, shi da shi suka yi saƙonmu shi ne sallah. Shi sa sallah bayan kalmar shahada ba abin da ya fi sallah matsayi da daraja gurin Allah, kuma shi ne farkon abin da za a fare wa ɗan adam hisabi da shi. Haka manzon Allah ya ce awwalu ma yuhasibu bihil abdi yawmal qiyamati as-salah. Allah ya ce farkon abin da za a fare wa bawa hisabi da shi a ranar lahira sallah ce. Shi sa a duk waɗannan abubuwan guda biyar da aka gina musulunci da su, babu wanda Allah ya faɗe shi da yawa a Alƙur'ani irin sallah. Allah ya ambaci sallah fiye da azumi, ya ambaci sallah fiye da aikin haji. Zakka ce take biyo ta, saboda gurare da yawa zaka ji Allah yana ce aqimu salat wa atu zakat, aqimu salat wa atu zakat. Gurare da yawa zaka ji Allah yana tsaye da sallah a kuma ba da zakka. Amma in ka cire wannan, to ba abin da yafi sallah muhimmanci. Shi ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗi a gurare daban-daban irin alherin da sallah take bayarwa. Na farko, ba a yin sallah sai da alwala, ko da ɗayan biyu ne, ko alwala ko taimama. Wannan shine sharaɗin yin sallah. Amma sharaɗinta na farko shine alwala. Rasa alwalar shi yake janyo a yi ne, a yi taimama. Dan Allah madaukakin sarki haka ya faɗa alqur'ani, ya ce alladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'baini. Haka Allah ya faɗa, ya ce wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa me falam tajidu aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban in ja Allah. Yace wa musawu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min kharajin walakin yuridu an yutahhiru wa yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkuruna. La madaukakin sarki ya ce mana, ya ku wanda kuka ba da gaskiya ga Allah, idan ɗayan ku zai ya tashi zai sallah, to ga farilla huɗu nan na samar. Aghsilu wujuhakum, wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiqi, izuwa nan, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulakum, da kafafuwanku. Wannan shine farillan alwalan da babu saɓani a cikin sa. Wannan shi Allah ya faɗa. Amma ba akwai guda uku ƙari ko? Su ne suka zama bakwai a malikiya ko? Malikiya ta zo da su guda bakwai, duk da akwai mazahibin da hudun suka zo da shi kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa. To ukun da aka ƙara a malikiya shine na farko me? Niyya. Sannan akwai gaggautawa, akwai cuccuɗawa da gaggautawa. In ka haɗa sun baka guda bakwai, amma waɗannan su ne farillan alwala. To duk wanda zai yi sallah dole ne sai ya wanke waɗannan, sai dai inda larura ta shari'a. Larura ta shari'a shine akwai ciwo ko wani ƙurji ko wani abu da idan yana jikinsa ya taɓa shi zai iya dawo masa da ciwonsa baya, wannan ya halatta ya bashi ya tsallake.
Har malamai suka ce yanzu da mutum zai yi alwala, ya zama na gurin wanke wannan da Allah ya faɗa guda huɗu, sai ya zama na guda uku suna da ciwo, ɗaya ne lafiyayye, sai suka ce to lafiyayyen ma ba zai wanke ba, duka taimawa zai. Misali, fuskarsa ce mai lafiya kawai, amma hannayensa da kafafuwansu duka da ciwuka a jiki wanda ba zai iya taɓa ruwa a jikinsu ba, sai aka ce to har fuskar, har hannayen, har kafar duka zai yi taimama a cikinsu. Amma idan duk aka rasa wannan, sai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce in mutum ya rasa to fata yamma Musa idan tayyiban, ai taimama da ƙasa tsarkakakkiya. Malamai sun yi bayanin bambancin turabu da sa'idu. Idan an ce turabu, turabu ita ce wannan ƙasar da muke takawa. Amma an ce sa'idu shine malamai suka ce kai haka kai haka, ma'ana ka ture wannan ƙasar, ka ture sai ka tarar da dandagariyar gurin da ƙafa bata taka ba ko yake da kauri, to wannan gun shine sa'idu. Shi yasa da Allah ya tashi faɗe bai ce fata yammamu turaban tayyiban ba ko, sai ya ce fata yammamu sa'idan tayyiban. Allah ya ce fata yammamu sa'idan tayyiban, in za ku yi, ku yi shi da ƙasa wacce take sa'idan tayyiban, mai tsarki ƙasar. To shi ma mutum zai buga, zai shafi fuskarsa, zai shafi hannayensa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da nasi a Alƙur'ani. To daga inda mutum ya ƙulla niyyar yin sallah, alwala kawai mutum yayi, malamai sun lissafa abubuwa da yawa cewa daga inda kai alwala zuwa kai sallama, Allah yana ba da abubuwa da yawan gaske na albarkatu. Na farko akwai kankarar zunubin mai alwala. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗe a cikin wani hadisi, yana faɗe akan sha'anin da ya shafi alwala, yake cewa misali idan a ce ɗayan ku akwai ƙorama a ƙofar gidansa wacce ƙoramar take hucewa mai tafiya, kullun zai shiga yayi alwa yayi wanka a cikinta sau biyar, shin datti ko ƙura za ta zauna a jikinsa? Sabbai suka ce a'a ya Rasulallahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to haka mutumin da yake yin alwala shi ma yake zama. Mutumin da ya alwala sau biyar, to duk sanda ya alwala Allah yana zubar da duk zunubin da ya ɗauka waɗannan gaɓoɓin guda biyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ido tana zina, zinar gani shine kallo, kunne yana zina, zinarsa ji, baki yana zina, zinarsa magana, hannu yana zina, zinarsa taɓawa, ƙafa tana zina, zinarta taku. Manzo Allah ya ce duka waɗannan suna fita ne a cikin alwala. Yana fita da ɗigon ruwan ƙarshe da ya zuba, to zunubin ka na wannan gun na ƙarshe ya zuba. Yace ba a rubuta wa mutum laifin sai dai idan yayi mutum da mutum, ko shine an yi zina da wato farji da farji, ko kuma al'aura da al'aura, mahallin shariki. Amma duk wannan mutum yayi alwala, daga kayi alwala kawai kai haka, ruwan da ya ɗiga na ƙarshe to ya ɗiga da ƙarshen laifin da hannunka ya taɓa. In a ida ne ya ɗiga da shi, shi sa manzo Allah yake cewa ku cika alwalarku yadda kuke cika kwalliyarku, yadda kuke cika kwalliyarku ku cika alwalarku. Shi yasa Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda gare shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku cika alwalarku domin za ku zo ranar alkiyama kuna haske gurran muhajjilina ko min asaril wudu, ku zo kuna haske kuna kyalli daga gurbin alwalaku. Shi Abu Hurairah ta ya ce in zai alwala shi ba iya nan yake tsaya ba guyar, sai ya to rabin hannunsa, saboda yana cika me wannan kwalliyar da alwalar. To dai almuhim, daga cikin abin da ake samu a sallah, abu na farko shine kankarar zunubi duka baki ɗaya. Sannan na biyu, sallah tana hana alfasha. Duk saban Allah da mutum yake yi, in dai zai tsaye da sallah biyar a kan lokaci, to sai Allah ya hana shi wannan saban.
Dan asdaqu hadis shine zancen Allah, shine asdaqul hadis. Allah kuma ya faɗa inna salata tanha anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Allah ya ce inna salat tanha anil fasha wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Dai mutum zai yi alfasha yayi munkari, to in kaga yana yin su yana sallah, to sallarsa bayan ta cikakkiya. Amma in dai zai yi ta cikakkiyar sallah, duk girman saban da yake wa Allah, to sai Allah ya hana shi yinsa. Ce wani malami daga malaman baya da suka gifta an yi irin wannan da shi, sai ya samu wani daga cikin makusantansa yana so ya yi lalata da matarsa. Wannan abin sai ya damu matar, sai ta gaya malamin, sai ta ce ya ce masa to mu yi abin da ni da ke za mu cece shi, ki ce masa kin yadda a yi, kin yadda da abin da ya zo da shi da abin da ya ce, kin yadda, amma roƙonki ɗaya ne a gunsa shi ne ya yi miki alƙawari zai kwana 40 yana sallah a bayana, ba in ji ni ba in ji ki. An gane magana ko? Matar ce ta gaya wa mijinta ko? Ta ce gawa ne yana nema na sai lalata da ni. Sai ta ce to ki gaya masa kin yadda, amma ya kwan 40 yana sallah a bayana, kar ta kubce masa ko ɗaya, idan yi haka ke kuma kin yadda ya zo yi duk abin da yake so. Shikenan ta gaya mar, shi ma ya karɓa ya gamsu. Kwana 40 yana sallah a jam'i, daga asubahi zuwa isha'i, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i a jam'i. Bayan da kwana 40 ta cika, sai matar da kansa ta yi martini, ta ce masa wani to ya zancen alkawarin mu an kwan 40? Sai ya ce hasha wa kalla, Allah ya tsare ni da ni da in yi wannan abu, ni ai wannan magana a dace. Kaga wannan wato misdaƙin zancen shine faɗin Allah ko inna salata anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkarin abu. Isa malamai suke cewa duk mutumin da ka gan shi yana saban Allah, saban Allah na ana sane, kaba'ira kenan, kaba'ira. Saga'ira ba za a iya daina yin su ba, saga'ira ba za a iya daina yin su ba, amma kaba'ira, Allah ya rana ku musu. Amma kaba'ira mutum yana sallah yana kaba'ira, to abin a binciki sallarsa ne. To daga cikin abin da sallah take yi na biyu, tana hana alfasha, tana kuma hana munkarin abu. Sannan kuma ita ce mafificin aiki. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaita, ya ce wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, ayyul a'mal afdal? Ya Rasulullahi, a cikin ayyuka wannan aiki ne fi kowanne daraja da girma a gurin Allah? Sai manzon Allah ya ce masa as-salatu liwaqtiha, sallah a cikin lokacinta ko a kan lokacinta. Sai ya ce summa ayya Rasulullah, bayan wannan sai wanne ya Rasulullahi? Sai ce aljihadu fi sabilillah. Wata ruwayar ta ce manzon Allah birrul walidaini ya ce masa, bin iyaye. Daga shi sai bin iyaye. Sai ce summa ai, sai ce birrul walidaini. Bayan wannan kuma sai wanne? Sai ce sai bin iyaye. Waɗannan su ne afdalul a'mal. To sallah tana daga cikin wannan. Sannan kuma sallah haske ce akan haske. Haka manzo Allah yake faɗe, ya ce man hafaza ala salawatil khamsa kanat lahu nurun wa burhanun yawmal qiyama. Allah ya ce wanda ya kiyaye salloli biyar, to za ta zame masa haske kuma hujja a gurin Allah ranar alkiyama. To da haka kiyaye sallah tana ba mutum haske, tana zame masa hujja ranar alkiyama. Ai har akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ma Basharul masha'ina fi zulmi ila almasjidi. Allah ya ce ku yi bishara ga masu tafiya masallaci cikin duhun dare, dare ya ratsa kuma sun fito su tafi masallaci. Manzo Allah ya ce yi musu bishara bin nuri tam yawmal qiyama, yi musu bishara bin nuri tam, da haske cikakke ranar alkiyama Allah madaukakin sarki zai ba su. Kuma dai tana ɗaukaka darajar ɗan adam ko haka manzo Allah ya ce in ka taka ɗaya a kankar zunubi, ɗaya a baka lada, ko ɗaya a ɗaukaka darajar ka, ɗaya a baka lada. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗi. To duk ibada kala biyu ce, akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Ibada iri biyu ce, akwai ibadar da wani yana ɗauke wani, akwai wacce wani baya ɗauke wani. Amma waɗannan guda biyar da aka gina musulunci da su, dukkaninsu babu wanda yake ɗauke wani, kowa dole ne akan sai ya zo da ita. Sai guda ɗaya ce wani kan iya ɗauke wa wani, shi ma da sharaɗi guda biyu. Kalmar shahada wani ba ya ɗauke wani, wani ba zai ce bari in wani kalmar shahada ba, kai za ka yi wa kanka. Na biyu, yarda da manzan Allah, imani da annabi Muhammadu, wani ba zai maka ba, kai za ka yi wa kanka. Na uku, sallah, wani ba zai yi wa wani sallah ba, kai za ka yi wa kanka sallah. In kaga an yi sallah ba kai kai ba, sai dai in yi maka akai, to ko wannan mutum ya mutu, sai a tsaya a kansa. Amma dai sallah kai za ka yi wa kanka. Sannan na huɗu, ya mutu kuma ya bakancansa. Na biyar shine aikin haji, shi ma wani baye wani, sai dai idan mutum mahaifansa sun mutu ba su yi aikin haji ba, to wannan mutum zai iya musu. Kamar yadda wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallahi, mahaifina ya rasu, ita ruwayar mahaifiyata ta rasu, ya Rasulallahi, ba su yi aikin haji ba, zan iya musu aikin haji? Sai ya ce, sai manzo Allah ya ce, ka taɓa yin haji? Sai ya ce a'a. Ya ce hajji li nafsika, ka je ka bari kanka aikin haji tukun. Da ya je ya dawo, sai ya sake zuwa ya tambayi manzon Allah. Sai ce, ya Rasulullahi, ka ji dai halin da nake ciki, tambayar shekarar ta wuce, yanzu na sake da ita. Manzo Allah ya ce, to je ka yi wa babaka ko mahaifinka hajji. Wata ruwayar ko manzo Allah ma a dunkule faɗa ya ce, hajji li nafsika summa liwalidayka. Ka je kai wa kanka aikin haji, sannan ka je kai wa mahaifinka aikin haji. Kuma normal yadda ake aikin haji za ka yi, kawai ka tashi ƙudirce niyya za ka yi, ran 7 za ka fita ko ran 8 za ka fita zuwa Mina, to ƙudircewa za ka yi kawai shi kenan, na yi ƙudirin yi wa mahaifina ko mahaifiyata aikin haji, Allah ka kai ladan gare ta, shi kenan. Kawai mutum sai ya tafi, ka je ka yi a Muzdalifa. A Muzdalifa za ka yi magaribarka, ka yi isha'inka, domin akwai malaman fiƙihu da suke cewa malamai ko da za ka kai ƙarfe 1 na dare ba za ka yi magariba da isha'i ba, sai ka je, sai ka tafi, kuma sai ka tafi ka je ka yi jifa, ka bar ka tafi ka je wa in ka kwana a Muzdalifa sai a tafi a je a yi jifan shedan. Za a je a jefi shedan, babban shedan din da tsakuwa guda 7, sai a huce. Kuma daga nan mutum ya je ya tsawafin sa, tsawaful ifada, sai kuma ya sake dawowa Mina, ya tafi washe gari ya jifa, ya jefi shedan na 1 da na 2 da na 3, ya sake dawowa ya jefi shedan na 1 da na 2 da na 3. Haka zai je jefi waɗannan shedanin guda 3 a jere, na 1 da na 2 da na 3. Na? Ne? A ina? E, sharaɗi ne. Sharaɗi ne yin sallah a Muzdalifa ba? Wannan shi ce mafi rinjayen malamai sun tafi akan in za ta kama ka magariba a filin Arfa har ka kai ƙarfe 1 na dare, akwai malaman da suka tafi cewar ba za ka yi sallar magariba da isha'i ba sai ka je Muzdalifa. Eh? Yawwa, to gashi ma 1 na dare, mu mafi yawan duk a haka ake yi. Amma akwai maganganu na wasu malamai a malikiyan ma, akwai malaman da suke kallon cewar za ka iya yin sallar magariba a filin Arfa mutuƙar kaga isha'i tana neman fita, ba magariba ba, isha'in na neman fita, za ka iya a wannan lokaci. Amma dai mafi rinjaye malika za ga ba ma yin magariba da isha'i sai a ina?
Sai a Muzdalifa. Kuma an je Muzdalifa manzon Allah bacci yayi. Shi yasa ake so ko baka yi niyyar bacci ba kai bacci kawai abun. Za ga wasu dan neman sunnar abin da magani suke tafiya na sa bacci, so da akwai wanda zai je kasa yin baccin ai. Shi kuma manzo Allah da ya je shimfiɗa ya kwanta yi bacci. To nan gurin nan ne zai nuna ma ƙasaitar Allah. A duk abubuwa da ka gani na aikin hajji ana yin BIP, ana yin BIP, amma a guri biyu ba BIP. Guri na farko shine Muzdalifa, da talaka da mai kuɗi filin Allah ne fetal, kawai duwatsu da tsakonkwani da bishiyu da kaya da su ne a zuba a gun azube. Kowa nan zai je ya faɗi da mayafinsa fari da zani da mayafi ya faɗi ya kwanta ya bacci a gun. Kowa, ba wani zancen BIP a nan. Wasu dan su yi koyi da sannan sai su je da ɗan abin da, amma nan fa ba daidai ba ne ba dan a sani. Amma dai koyi da sunnar ai bacci dan kar ka buɗe ƙofa mutane su dinga bi tafiya da ƙwayarsu suna sha dan su yi bacci. Amma dai a yi ƙoƙari a yi saboda manzon Allah da ya je ya kwanta ya yi bacci sannan ya farka washe gari ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya huce ya yi jifa, daga nan ya je dawafi. To dai mahallin shari'a a cikin shine ba a ɗauke wani wannan. To ita sallah waɗannan suna cikin fardu ainin, abin da wani ba zai ɗauke wani ba, kowa sai wa kansa. Amma akwai fardu kifaya ko? Shine wanda malamai suke cewa idza qama bihil ba'du saqad anil baqi. In wasu suka yi sun ɗaukewa, sun ɗauke wasu, in wasu suka yi sun ɗauke wasu. To wannan abin shine misali ka ce sallar gawa, kaga mecece? Fardu kifaya ce. In wasu suka yi sun ɗauke wasu, ba dole ba ne ba. To amma malamai suka ce ita sallah neman ilimin ta wajibi ne, dan fardu ainin ne akan kowa. Shi yasa za ka yi sallah da mutane ko za ka yi wa kanka sallah, kana buƙatar ka san abu guda uku, sharaɗi ne. Ka san hukuncin idan neman tuwa a sallah ya zan yi, ma'ana in na rage a sallah ya zan yi, idan na yi ƙari a sallah ya zan yi, idan kuma ragi da ƙari ya same ni a sallah ko kokonto ya zan yi. Wannan suna cikin abubuwan da dole kowa ya nemi me, ya nemi sani, ya nemi fahimta a cikin wannan. Shine sharadi. To da haka mutum zaka ja mutane ko zaka yi sallah baka san wannan ba, to ka san akwai me, akwai matsala ko? Amma dan mutane duk mu gane a gurguje, a gurguje, a taƙaice shine idan mutum yayi ƙari a sallah, zai yi raka'a biyu yayi uku, zai yi uku yayi huɗu, zai huɗu yayi biyar, to zai yi sujjada bayan sallama ne. Duk ƙarin da kai sujjada za ka yi bayan sallama. Amma fa kar ƙarin ya zama ya yi daidai da sallar. Duk wanda ya ƙari ya daidai da sallar, sallar ta ɓaci. Sallah mai bi ce ka yi ta huɗu. Sallah mai biyu ce ka yi ta huɗu. Sallah mai biyu ce ka yi ta huɗu, to sallah ta ɓaci. In dai mai biyu ce kai ta huɗu, sallah ka ta ɓaci. Kaga mai kai ƙari kai, in karɓanya sallah, sallah ta ɓaci. Amma in dai ƙarin da kai bai kai wannan adadin, sujjada kafin sallama ne. Daman kawai wasu point mutum zai riƙe kawai ko? Ƙari bayan, ragi kafin, ƙari da ragi kafin. Shikenan. Duk abin da ake nema a sallah bai wuce wannan ba. Duk wanda ka gan shi a sallah yayi mantuwa, wannan abin ne. Amma ya halatta mutum kuma a sallah in aka yi mantuwar ya ji bai gamsu bai fito ya tambayi mutane. Sai lokacin sallah sai na Bakar ya ja sallah. Ana jan sallah, ana cikin sallah kawai sai ga manzo Allah ya dawo.
Yana shigowa sahabbai suka gano manzon Allah, suka dinga tafi rarab rarab rarab. Ma'ana Abubakar ya gane wa manzon Allah ya zo fa, suka dinga tafi, suka dinga tafi. Shikenan sai na Abubakar kawai yana ganin haka sai juyo, yana ganin manzon Allah sai yo baya. Manzon Allah ya tura shi, ya tura shi, ya ki, ya dawo baya, manzon Allah ya yi sallah. Da aka idar sai manzon Allah ya ce at-tasbihu lirrijali wat-tasfiqu lin-nisa. Bukatar gyara a cikin yin sallah. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Abubakar, Abubakar me ya faru? Nace ka mutane sallah ka ki kai. Sai ya ce bai kamata ga dan Abi Quhafa ta yi ja sallah a gaban Annabi Muhammad ba. Wannan ya nawaye gare shi ko? Kuma yana daga abin da ake faɗi na cikar darajarsa shine manzon Allah ya bi shi sallah. Tarar da sallah. Sai na Abubakar ya taho, manzon Allah yana sallah. Yana tahowa sai tarar sai ji manzo Allah ya yi rukuyi, sai na Abubakar ya taho da sauri ya shigo masallaci. Yana shigowa ya samu rukuyin ya ce Allahu akbar. Kafin ya ce Allahu akbar kawai sai ya ce alhamdulillah. Ma'ana ya gode Allah da ya same wannan sallar ta rukuyin, sai ya ce alhamdulillah Allahu akbar, kawai sai rukuyi. Yana yin rukuyi kawai sai aka ji manzon Allah ya ce sami Allahu ya dasu. An gane? Kaga kenan ita kanta fa ne jagoran samun wannan. Wannan sunna ne da ma abubuwa da yawa sun fara a sallah irin wannan ko? Kamar yadda wani sahabi shi ma ya dago daga sallah, daga rukuyi, ya ce hamdan kasiran ko tayyiban mubarak. Wannan abun ya faɗa da aka idar da sallah manzo Allah ya ce waye ya ce hamdan kasiran ɗin nan? Sai wani sahabi ya ce ni ne ya rasulullahi. A sallar da kuka ɗauko bata cika ba. Kaga saura raka ɗaya, to kai miƙa zaka yi karo ta karɓi da shi. Kai ciko a baka zaka yi. Amma kuma inda ta cika ya miƙe, to kai ko ba za ka yi me ba? Ba za ka yi, a ba za ka yi sallama ba. Miƙe za ka yi ka bi shi. An gane? Inda ta cika shi a ransa yana ganin ta cika ya ce assalamu alaikum. Kuma ka tabbatar irin limamin nan ne da in an ce ya hukunci da kansa ne, kawai ba wanda ya isa ya juya shi. Ba za ka zauna ba, dole sai ka bi liman. Sai ka bi liman ka je kun ciko me? Kun ciko sallar da shi. In kuka ciko tun da ƙari kuka yi, kuka zauna ko? Duk akwai wannan ana yin su. To su suna yi, akwai shi ko kuma ta'ajin shine danna hannu a me a miƙe idan an yi raka'a ta biyu maimakon a buɗe hannu haka sai a danna shi sai a taso shi. Eh, shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi wannan. Duka wannan ba da kokonto da hadisai sun zo da su, sun zo da yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan. Lakin dai kawai abin da ya kawo saɓani tsakanin malamai a yaushe manzon Allah ya me yasa yi shi shine sabanin. Wasu malamai suna cewa manzon Allah bai fara julusul isra da yanayin jiki baya sa shugaba a duk zama ya miƙe. Sai manzon Allah in ya dawo maimakon ya tashi sai ya ɗan zauna kaɗan, shi yasa ake cewa zaman julusul istiraha. Istiraha yana nufin hutu, ma'ana zaman me? Zaman hutu, sai ya zauna sai ya tashi. Ɗaya. Mu kuma ana mu ce ƙarya kake. Nan gurin zara makamin kare kai da hujja ne da ba manzon Allah kariya. Yawa, ba wani guri da zaka ce ga inda ya tsaya, domin akwai hadisin shugaba da yake cewa kullu martabatun ma dunal uluhiyya fa ana ahqqu biha. Duk wata martaba in dai ba ilahiyya bace to ni na fi cancanta da wannan martabar. Kawai ka faɗa mun ko me kace mun kakkace mun me, kawai kakkace mara Allah. Da maddatu nasara dina bihimu wa kun bima shi ta madahan wa takimi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Limi wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كله فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرف عنه ناطق بفمه.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yace fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rabu anhu nadiqun bi fami. In dai falalan manzon Allah ce, harshe bai sai faɗi ta ba. Shikenan kawai ka wutar da kanka. To ka sani duk abin da ka faɗa, inda ka tsaya wani daga nan zai fara nasa jawabin. Shine sake cewa kai fatar karuki ya kala anbiya ya sama amma qawalat hasama'u.
صل يا ربنا وسلم
Ala man huwa lil khaliqi rahmatun wa shifa lam yusawuka fi ulaka wa qad halasanan minka dunahum wa sana'u.
صل يا ربنا وسلم على وللخلق رحمة وشفاء.
Lam yusawuka fi ulaka wa qad halasanan minka dunahum wa sana'u. Kawai ba wani wanda za a kawo shi a yi masa ma'auni da manzan Allah, babu shi kawai. In dai ma'auni kake so ka ce wane da annabi za ka haɗa shi, to za ka ɗauko tun daga Adamu ka zo har Isa, daga Isa in ka cire manzan Allah ka zo wanda shi ne ɗan haihuwar ƙarshe, duk a sa su a mizani ɗaya. In an ajiye annabi Muhammad sai ya rinjayi duniya da abin da yake cikinta. Ba ka da ma'aunin auna annabi Muhammadu. In duniya za ta haɗu ta yi ta zikiri, tana zikiri, tana zikiri, ta yi ta gama, annabi Muhammad ya ce la ilaha illallah sau ɗaya, to Allah na annabi zai karɓa, ba zai karɓi na ba wallahi. So da ba yadda Allah zai ga kayan annabi ya ajiye shi ya karɓi na wani. Na ana zancen manzo Allah wani yana magana ne? Ai fa kullu kabirin inda hu ne sagiru. Duk girman mutum ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shi. Mu dukkaninmu bayan manzon Allah ne. Kawai shikenan magana ko? Bayan manzon Allah ne, shi kuma manzon Allah shine hakikanin bawan Allah. Wal abdu haqqan wal anamu abiduhu. To dai mahalli shari shine Allah bai yi kamar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Sai na Bakar ya ce wannan ya ishe shi abin alfahari, ya ja sallah bayan manzon Allah, kuma wannan alherin ya samu ta sababinsa. To da haka in ka shigo masallaci ana yi, kai ma ka yi abin da ake. Yana daga abin da ake samu daga sallah shine faɗin amin ko? Allah ya ce duk mutumin da liman ya ce ya zo amin ya ce amin, man wafaka ta aminuhu ta aminul mala'ika. Wanda amin ɗinsa ta daidai da amin ɗin mala'iku, Allah zai gafarta masa duk zunubinsa baki ɗaya. Babu wata al'umma da ta samu wannan ba ta manzon Allah ba. Babu. Babu. Shi yasa duk darajar mu da alfarmar mu ta annabi ce. In ka ga muna rawa muna tsalle, to manzon Allah aka gaya mana. In ka ga ranmu ta ne mana fari muna jin daɗi, to annabi Muhammad ake zance. In ka faɗi annabi ranmu zai mana daɗi. Ba kai ta zance, kai ta zance mai shiru muna jin ka wallahi. Na bacci muna gyangyaɗi. Amma kana faɗan manzon Allah, to ka miƙar da mu, mun dawo hayyacin mu. Shi yasa ba wani mai daɗin faɗe kamar manzon Allah. A faɗa yau, a faɗa gobe, a faɗa jibi, kullun sabo yake. Muhammadun jadidun sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sabo ne. Allah ya ba mu da annabi Muhammadu. Na'am, majabaki. To da almuhimmi wannan shine abin da ya shafi me?
نعم.
Ya shafi sallah ko?
فنزلت إلى موسى.
Ice fami fa nazaltu, sai na sauko gurin Annabi Musa.
قال ما فرض ربك على أمتك؟
Sai ya ce Musa ya ce mai Ubangiji ya farlanta maka a cikin al'umma ka, me ya ce maka ga abu na dole ka yi musu?
قلت 50 صلاة.
Shine ya ce an bani sallah 50 a kansu.
قال
An bani in je in gaya musu su dinga yin sallah 50 ko? In za su yi asubahi, yanzu raka'a nawa muke ne? Raka'a 17 muke ko? Gaba ɗaya me sallah 17 muke ko? Masu kalkuleta su buga mana. Biyu sau 10, 20. Hurhudu sau 10, 40. Kaga an kaɗa ya zama nawa gaba ɗaya? 60. Ya zama nawa? Ya zama nawa? 60 ko? Ga wata hudun sau 10 nawa? 100 kenan? 100? To ga uku sau 10 nawa?
30.
Nawa kenan? 130 ko? To ga kuma wata 40 ɗin. A 40 kenan ko? Hurhudu sau 10 nawa? 40 ko? Kaga nawa kenan gaba ɗaya? 100 raka'a da kullun sai mun dinga yin raka'a 170. Raka'a 170. Shi yasa wani lokaci in ka idar da sallah ma ka gode wa Annabi Musa.
Ko? To ai ya taimaki mutane.
Salati.
Eh.
Mai salati.
Kai man salati ba? To ai saboda ya ba da me? Ya ba da gudunmuwa. Ba da gudunmuwa tsakani da Allah. Lannan fa aka ake yin ta, gata nan a gurguje a gurguje. 17 ake yi, amma da kaka ake yin ta. Ko? Wani ma baya yin ta. To Allah ya saka Annabi Musa da alheri. Eh, shi ma ya amfana. Eh, shi ma Annabi Musa ya amfana, gaskiya ne. Domin shi amfanar da Annabi Musa ya shine manzo Allah ya je ya dawo ya ga. Kuma fa malamai sun ce shi fa Annabi Musa ba fa a dora mutanensa sallah haka ba. Za fa wannan zance. Kawai dai magana shine daɗi yake ji, ya ga Allah ya gan shi. Shikenan kawai. Ya ji ya ga Allah da dumi-duminta, ya dawo shi ma ya ga shi. Iya zancen kar ka daɗa kar ka raga, shikenan annabi. Domin in haka ne ai a sama ta shida ya bashi. Ko manzo Allah sai ya dinga huto annabuwa Annabi Ibrahim, shi Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai. To in ya to Annabi Ibrahim ya tambaye shi, me yasa Annabi Ibrahim bai dinga ce masa ya koma ba? Ko tunda Annabi Ibrahim a sama ta bakwai yake, kuma dai in za a to ta shida sai an wuce ta nawa? Sai ka wuce ta bakwai. To me yasa Annabi Ibrahim baya cewa ya Rasulullahi koma a rago, sai da ya zo gun manzo Allah ya dinga cewa gun Annabi Musa ya ce ni ma mutane na ba an musa da haka, koma. Ce to ba wannan zance ba ne. Kawai dai ya ga annabi daga ya je ya dawo ya ji daɗi ya gan shi, ya je ya dawo yana da ya ce na ga wanda ya ga Allah. Kawai shi kenan ransa taimar daɗi, ya sake zuwa ya dawo ya ce na ga wanda ya ga Allah. Iya wannan shine abin da yake ransa take masa daɗi. Domin godewa Annabi Musa, Allah ya saka Annabi Musa da alheri. Magana ta Allah, ana ta Allah da ta zo na 50 ɗin ba yi ne ba za a yi ba, za a yi ta. Amma dai a wannan yanayin rayuwar da ake ciki, ko ta ne ana ta rigima. Eh, a za a yi.
Wallahi wasu ba shi ba.
Eh, wasu ba za su yi. Eh.
Wani hudun ma da ya
To balle a faɗi wannan adadi ba. To dai almuhim shine Allah ya saka Annabi Musa da alheri. Saboda haka Annabi Musa ya ba da gudunmawa sosai da gaske a cikin wannan. Na'am.
قلت 50 صلاة.
Ice sallah guda 50 aka bani.
قال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف.
Ice koma gurin Ubangijinka ka roƙe shi a neman maka sauƙi 50 taimaka yawa ya Rasulullahi. Ba fa kai nake nufi ba, al'ummarka, amma ya Rasulullahi, al'ummarka ba za su iya yin sallah 50 ba. To in haka ne kenan Musan ma ya gano mu kenan. Ko? Tunda da ya faɗa ya gano ɗin, domin yanzu ma ana cewa ƙaƙaƙaƙa balle kuma a battan. To kaga kenan ya gano cewar wani nauyi ne da Allah in ya ɗora maka baka sauke shi ba, to abin tambaya ne. Kuma ita sallar da fa zo ake fa a yi ta sallah da jiki da zuciya, ko? Da jiki da zuciya. Idan ka ce Allahu akbar, ya zama Allah ne a gabanka. Ba za ka dawo halara duniya ba sai ka ce assalamu alaikum, sannan za ka dawo halara dunawiya, sannan ka dawo halara mai duniya, ka dawo cikin halarar duniya. Amma in ba haka ba, kana cewa Allahu akbar, to kawai ka ji a ranka ka koma halara ilahiya. Eh, ka bar nan ka koma cikin fadar Allah. Yanzu daga kai sai Allah, faɗa masa kake, yana tsiya gaban ka yana jinka. Eh, Allah da ya karɓa mana shikenan, domin ba wannan ake yi ba, ko yin ta ake a gurguje fa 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 a yi ta. To amma manzo Allah ya ce duk mutumin da ya sallah bai cika ruku'i da sujada ba, sallar da kanta za ta ce dayyaka Allah. Eh, Allah ga wana yayi ni cikin gagga, Allah ka wulakantar da shi. Yace fatul laffu kama yulaffu sawb, sai a naɗo sallar yadda ake naɗo tufa, sai a wurga masa a basa a fuska, a ce je ka ba a buƙatar sallar ka. Amma idan yayi sallah cikakkiya, ya cika ruku'inta da sujjadarta, ita sallar da kanta za ta ce Allah ka kiyaye shi kamar yadda ya kiyaye ni. Sai a karɓi sallar, sai a sa masa farin ciki a zuciyarsa. Shine Imam Shafi ya ce duk wanda ya ce assalamu alaikum, ina sallama ya ji ransa ba ta yi mafari bai ji ba farin ciki a ransa, wannan sallar tasa fa an marrabas da kayansa. Allah ka karɓi sallolinmu. Amma dai manzo Allah ya ce wa ja'alat qurrata ayn fi salat. Allah ya ce ba abin da aka samu ya mun yake faranta min rai irin sallah. Ni ina so in ganni ina sallah, in ji manzon Allah.
Kawai in ganni ina ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
An musu huɗu a cikin wannan lokaci. An musu huɗu.
An fi samun shuhudi ba? Eh.
Mutanen Allah ya kasu. Suna Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallama. To almuhim dai shine mutumin da ya ce Allahu akbar to yana samun kusanci da Allah ne ta kowace irin fuska. Saboda haka shi yasa an za a tsaya a yi ta cikakkiya. Amma akwai waɗanda suke ba da hujjar cewa ita ma wannan sallah fa da ake yin ta shaf shaf, ita ma fa akwai dalilin yin ta. Wato ka san wani lokaci al'umma ba ta halaka sai da malaman al'ummata. Shi yasa in Allah ya tashi zai fushi, malamai yake fara zungurewa tukunna. Ka san akwai abin da ake cewa a tauna me tsakuwa ko dan aya ta ji tsoro. In kai abu kai abu, akwai malaman da kana faɗe in Allah yadda aka binciko na a nemo maka wani dalili ko hujja aka ba maka shi. Yadda wanda yaje yana faɗi wai ai manzo Allah yana lalle manzo Allah ne, sai da Aisha ta ce da daddare akwai sallar da manzo Allah yake in yana yi ni da kaina nake cewa wai ya ma karanta Fatiha kuwa. Kaga saboda tsabar me sauri. Amma kuma wannan fatawar ai ba a ga al'umma bace ba. Mahalli shari shine shi ma shugaba alaihi salatu wassalam yana yin ta ne a lokacin sallar nafila ta dare. Sallar nafila ta dare. Amma ba sallar farilla ba. To amma dai ka san wannan duk wanda ya ga faɗi wannan ka san malami ne. Shine kawai in wasu suna yin ta fa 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 yadda ake, kuma wallahi zaka gane wato su ma mutane sun fi son inda ake irin wannan sallar. Ko ba haka ba? Don misali dan minti ɗaya dan yakuri. Misali yanzu da ina ya yake bai zo ba ko? Eh, basara ke da shi za a tambaya ko da ko ta nan na malamin. Ko? Ko? Eh, ta ko ta ina cika? Majabaki? Eh? To nan ma haka ko? To shine wato in dai za a yi ta shaf shaf yanzu nan. Yanzu nan zaka ga mutane sun cika. To sai ka kasa gane sallar dole ake musu ko da sha'awa suke zuwa. Domin inda sha'awa ake zuwa bai kamata ka je gunda yanzu za a yi idar ba. Inda sha'awa kake zuwa. In kuma dole kake zuwa shine zaka tawo me? Dole a gurguje shaf shaf ka je ne. Ka je a yi ta Allahu akbar Allahu akbar assalamu alaikum kawai kowa ya tashi me? Kowa ya tashi shiga yayi na huta. Irin kawai assalamu alaikum na yi na huta kowa ya tashi ga sabgasa. To amma dai bai kamata a sallar farilla mu dinga mata haka ba. Ko da za ka yi wa nafila sauri bai kamata ba. Lalle ba daidai ne liman ya zo zai sallah da mutane ya ja musu doguwar sura, wannan kuskure ne. Ka ɓalla tilawa to wannan za ka kori mutane. Yadda akwai wani maulidi da aka yi a nan Kabara, wani malami Allah ya ji kansa ya rasu, an yi dadda sallah za a tashi a yi sallar asubahi, ya zo gun aka bashi ya ja sallah. Wallahi an ce lokacin da ya idar da ya ce Allahu akbar an cika, amma da ya ce assalamu alaikum daga mai makarantar sai mataimakinsa. Duk mutane sun yi mai sun san to ai sun kwan a tsaye suna maulidi, kuma ka zo ka balla tilawa. Wallahi an ce ana assalamu alaikum da ya ji kawai headmaster ya gani da ɗaya daga cikin malaman makarantar ko mataimakin headmaster kawai ya gani a bayansa a tsaye, su ma sun yi sallama da me da ɓacin rai da fushi. Kaga wannan, kaga ba hikima a cikin wannan ko babu. Ya ayi wa mutane sallah daidai da daidai. Wallahi ba dai ban kai ba dai an ce kar a bi kai, amma dai sallah a masallacin nan duk wanda ya ta zai gamsu ana yin sallah nitsatsiyar sallah, ma'ana ba a takure mutane ba. Abin da ake ja daga alamtara kaifa zuwa ƙasa ne. Zai wahala ka ji an yi sallah a masallacin nan an ja sama da me ba ita ba ko? Ga ko ba haka sarkin ladanai? In ma an jawo to zaka ji aya ɗaya biyu, ma'ana dai a sauƙaƙe. In dai ka shigo ka samu sallah to in Allah yadda zaka yi ta cikin nishaɗi. To irin wannan ake buƙata, ya ba balle tilawa ba. Ba laifi ba ne ba su majabakin za ku ja mutane sallah ta tahajjudi ko nafila ko tarawi wacce ba dole bace ba, daman ta masu lafiya ce ƙarfafa sai ku zo ku balla tilawa. Kuma jabaki yanzu masallacin majabaki haka yake yi, masallacin majabaki haka yake yi. In an je za a yi tarawi tilawa ake ballewa sai an yi 60 a wata guda. To kaga wannan daman kai kai kanka ko ba wanda ya gayyace ka kai kai kanka kuma jabaki inda kai kai kanka sai kai haƙuri a izu nawa da kai, izifi biyu da kai, a gama a yi sauka da kai.
Allah ka ba mu ladan yi saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fa inna ummata
Amma dai a daure a yin gaskiya, a daure a yi ta aikin lada da ka gan shi a azumi, daurewa ake yin wahala ne da shi. Amma abu ne da sai wani shekarar ta zo. Yanzu asham ɗin nan in aka yi ta ba a ƙara yin ta sai wata sallah ko sai wani azumin ya zo. Sai wani azumin ya zo sannan sai a yi ta. Asham ita ce tahajjud, tahajjud ita ce tarawih, duk ɗaya ce. Eh, ita ce duka. Don mutum ya samu dama yana da lafiya da ƙarfi ya zo ya yi ta. Saboda alherin da ake samu a cikinta. Allah ka sada mu da alherin da yake ciki, kuma Allah ka ba mu ladan masu yi din. Na.
Fa inna ummataka la yudi'una zalika.
Haƙiƙa al'ummarka ba za su iya yin irin wannan ba.
Fa inni qad balawtu bani Isra'ila.
Lalle ka sani ni ma banu Isra'ila an jarrabe su da irin wannan jarraba.
Qala faraja'tu ila rabbi.
Yace sai na koma gurin Ubangiji na.
Qultu ya rabbi.
Sai na ce ya wato ko fa duk komawar mu sani Allah yake gani ba wani yake gani ba.
Na'am.
Mu tsaya nan gurin maza baki. Eh, sai mu dawo nan gurin dai.
To shikenan.
Sai mu dawo zancen ya ce a rage ɗin nan ko?
To shi.
Saboda shi ne zai ba da bayanin ganin manzan Allah da Allah da aka je din shi din aka gani kuma shi ake tambaya da abin da ya shafi wannan. In Allah ya gobe za mu dora. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya mana albarka a rayuwarmu. Wannan ibada ta azumi da kuma fara, Allah ya karɓa mana ita. Abin hidima a ciki Allah ka ba mu, Allah ka sa mu cikin yantattun bayinka. Abin da muka yi daidai Allah daga gare ka ne ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah daga gare mu ne ka yafe mana saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina. Hazi hadiyatun minna ilayka ya rasulullahi. Allah ka biya mana bukatunmu wanda suke mana wasici da bukatun su mun yi, ka biya mana baki ɗaya. Ya rabbi bil Mustafa
مقاصدنا
wa ghfir lana ma madha.
يا واسع الكرم.
Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana.
يا واسع الكرم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق
ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.